Babana ba maƙaryaci ba ne, a kan gaskiyarsa yake, saboda haka ku daina kiran mahaifina maƙaryaci, a cewar ɗan da aka kamawa mahaifi sakamakon ƙarairayin da aka ce ya yi a kan kisan gillar da aka yi wa baiwa Allah wacce bata ji ba bata gani ba tare da 'ya'yanta su bakwai. Ta yadda abin ya faru dai, bayan su Umar wanda su ne ake zargi da wannan kisa har aka tabbatar tare da abokanansa guda uku. To bayan an kama su ne fa ana zaman majalisa ana jin yadda abin ya faru. Sai shi wannan bawan Allah wanda mutane suka ɗauke shi a matsayin maƙaryaci ya kada baki ya ce ai su ne suka yi hanyar da aka kama shi Umar ɗin tare da abokanansa, har ma ya ƙara da cewa ai sun gansu lokacin da suna saman gidan ita wannan baiwa Allah bayan sun kashe ta.
Iri zai tonu. Suka ɗauki keke suka dinka musu fashin kwakwa. Ai danne su suka yi, suka dinka buga musu. Duk wanda aka ɗauka za ga kwalkwalwarsa a fashe yake, tana ihu, "Kar ku kashe min yara." Nan bayan layi yara ne suka fara ji. Sai wata mata ta zo wuciya, sai ta ce, "Kunji aljanu suna faɗa." Kaga mace ba za ta ɗauki magana yara serious ba. Masu fenti da suka ji wannan magana sai suka kashe MP. Suna ji sai suka ji ana, "Wayyo Allah, Umar, kar ku kashe mu, Umar zan ma bayani." Sai suka zagayo baya, sai suka gaya Mario. Mario na leƙowa sai ga shi Umar ɗin da wannan wawan a sama. Ihu ɓarawo, wallahi ihu ɓarawo na farko, ihu ɓarawo na biyu, duk unguwan nan ba wanda bai fito ba. Sakan 10 wallahi mun zagaye gurin nan sama da ƙasa da tsani.
Kun gansu a sama?
Sama da sun ko su kuka tambaya, mun gansu, sun gan mu.
To amma aka yi aka basu suka gudu?
Ta ina suka gudu? Duk wanda ya ce ma sun gudu ƙarya ne. Ai ko dan a kama su.
Sun ce shigan mata suke so.
Duk wanda ya ce ma haka ƙarya ne, da kaya suka zo. Yanzu shi wawan ai a gabana aka da ai da jini a nan ɗinsa. Kawai abin da lokacin immediately abin na faruwa, na kira DSS, na kira custom, na kira immigration, na kira police. Kaka manta DPO guda uku ne ya zo da assistant commissioner of police, vigilante gaba ɗaya, da na Caranci da na Ɗorayi da na Kumbo, ba waɗanda ba su zo ba. Wajen gurin nan minti 5, 12 da minti 5, gurin nan gaba ɗaya jami'an tsaro ne ƙasa da sama. To gaya mun ta inda suka fita. Karfe nawa aka zo aka ɗauki guda ɗayan? Su kuma ina aka kama su?
Gaskiya ne.
Duk a gabana aka tisa su. Kawai abin da aka yi, an yi taku, jami'an tsaro sun nuna intelligence, sun mana abin da muke so. So da mun Nasiru Zango da muka waya da shi, abin da ya fara ce mun, dan Allah mutanen na a riƙe suka a kashe su. Yara sun tunzura, sun ce wallahi sai sun kashe. To an kashe su, ta ina za a samu information? Sai Nasiru ya ce ana zargi an ji an yi a Tudun Yola, an yi a Gandu, an yi a Gaida, gashi an zo an muku da shi ka. Ya ce in aka riƙe su za a samu information. To ka ji dalili. Ma'aikata suka yi aiki cikin intelligent, amma gaba ɗayan mu wallahi tallahi dukkan mu haɗe a zahar, la'asar, magariba, isha muka, ba wanda ya sallah, ba wanda ya samu ya ci abinci. In ka kalle su duk gasu nan neighborhood. Amma na jima a media wasu suna wai ina makota, ina makota. Wallahi 10 seconds, sakan 10, sakan 10 wallahi bai kai ba mun zagaye gurin nan.
To bayan wannan bidiyo sai kuma shi wannan bidiyo na wannan yaro wanda ake tunanin cewa ɗansa ne, inda shi ɗan nasa yake nuna kokensa ga jama'a da kuma 'yan sanda akan cewa don Allah a daina kiran mahaifin shi da sarkin ƙarya, a dakatar da wannan abu, sannan kuma a dawo masa da mahaifinsa da aka rufe wanda har yanzu yana wajen 'yan sanda.
Allah dan annabi ne dai abin da zan ce, dan Allah ku daina cewa babana sarkin ƙarya. Dan Allah ku yi haƙuri ku taimaka. Gaskiya wannan abun ban ji daɗin sa ba. Kuma hukumar 'yan sanda, dan Allah ku taimaka ku sakan mana babana dan girman Allah. Babana ba maƙaryaci bane ba, gaskiya akan gaskiyar sarki, amma kuma an zo an kama shi. Su wa'incan yaran wa'inda suka yi kisan wanda ya bada shaida a kansu, su ba a ɗauki mataki ma a kansu ba, sai akan baban na. Gaskiya wannan ba ya muna adalci ba, wallahi wallahi wannan ba ya muna adalci ba.
To Allah ya ji kan wannan baiwa Allah, kuma ya kamata hukuma su gaggauta yanke hukunci akan waɗanda suka aikata wannan abu. Domin yanzu aƙalla abin yana neman kuma ya ɗauki wata guda ba a yanke wannan hukunci ba. Duk da dai mahaifin shi Umar ɗin da mahaifiyarsa sun fito sun ce sun sallama ɗan nasu a yanke mishi hukuncin da ya dace, sai dai har yanzu kotu bata yanke wani hukunci ba, ana nan dai ana ci gaba da bincike. Menene ra'ayinku game da wannan lamari? Ku faɗa mana ra'ayinku a comment section. Yanzu nan mun sauke odar abaya, jallabiya da dai sauransu daga Egypt da kuma Dubai, wanda yanzu haka ma muna can Cairo wato Egypt. Ga mai buƙatar siyan kaya a farashin sari, za ku iya mana magana a kan namba Da take kan sikirim ɗinku. Farashinmu guda ɗaya ne, farashin sari.